Za mu ci gaba da darasinmu. Mun tsaya a darasinmu na baya, mun tsaya a computer hardware, ko in ce component of a computer hardware, wanda suka haɗu suka samar da kwamfuta, inda muka tattauna akan CPU, storage, memory and input output device. So a yau za mu yi magana akan programs. Menene programs? Shine software. So software part of the computer. Sannan za mu yi magana akan menene programming, me yasa muke buƙatar programming. In general, DCS 105 akan wannan ya ta'allaka, koya maka programming. Sannan kuma after all, why do we have to program a computer? Let's go. So a nan guraren, in aka ce programming, ake nufi da programming shine, first of all ma mu fara fahimtar menene program. Programming shine wato yin aikin, wato gudanar da aikin, ka zauna a gaban kwamfuta kai typing code, code ɗin da zai faɗan ma kwamfuta tayi wasu ayyuka. So shi menene program ɗin in general? Program wasu jerin umarni ne wanda zaka faɗa ma kwamfuta ta gudanar da wani aiki. Game ɗin da kake gani kake bugawa, Facebook da kake hawa kai chatting, su Instagram, YouTube da kake kallo a ciki, TikTok da kake kallo a ciki, da duk wani application da zaka gani a wayanka, da operating system da zaka gani a wayanka, dukkansu umarni ne aka zauna aka tsara ma kwamfuta yanda za ta dinga gudanar da su. Ba wai kawai software ba ne from nowhere, no, jerin umarni ne, is a set of instructions da aka jera ma kwamfuta tayi following ɗinsu, sannan ta samar da wannan abin yayi aiki. Kamar in kana buga game, ga arrow nan inda za a danna, in ka danna arrow, game ɗinka zai yi sama, ko kuma in ka ja ɗan kai ja slide ɗin shi haka sama, character ɗinka na game ɗin zai yi tsalle. So wannan duka umarni ne aka tsara ma character ɗin cewa idan player ɗin mai buga game ɗin yayi haka, ka aikata kaza, in yayi haka, ka aikata kaza. So wannan shine program. So shi kuma programming shine zama ka dinga ba ma kwamfuta wannan umarnin, ki kaza ki aikata kaza, ki kaza ki aikata kaza, wannan abu. So daga yanzu a matsayinka na computer science student, dole ka canza mindset ɗinka akan kwamfuta, kai ma kwamfuta wannan kallon cewa kwamfuta tamkar mutum ne, zaka zauna ne ka dinga jera mata umarni, tana bin wannan umarnin tana aikata abin da kake so. Wannan kenan. So abu na gaba kuma shine, yanzu mun fahimci menene program kuma programming, to me yasa muke buƙatar programming language? Tunda na yi bayani akan programming, ba zai yiwu ka ba kwamfuta umarni ba tare da amfani da yare ba. Misali, ka haɗu da mutum, kana so ka ce mishi ya aikata abu kaza ko kuma kar kai kaza, kana so kai communicating da shi. So ba za ka iya ba shi umarni ba ko ba za ka iya communicating da shi ba, dole sai ka iya yaren shi. Haka ma kwamfuta tana da nata yaren da dole sai ka iya sannan za ka iya communicating da kwamfuta. So wannan yaren nata ba kowane yare ba ne, muna kiran shi da machine language. Machine language wato ita kwamfuta ba ta fahimtar komai sai kawai zunzurutun zero and one. Wannan shine machine language, computer understand only binary. So ita ba ta fahimtar kowane yare idan dai ba binary ba. In za ka iya zaunawa ka ba kwamfuta umarni in terms of zero and one, to za ka iya communicating da kwamfuta. But wannan abu da nake faɗa muku abu ne wanda aka yi shi a zamanin da sosai, wanda ake zama a dinga ba kwamfuta umarni in terms of zero and one. So a wancan lokacin suna ba kwamfuta umarni a zero and one. Wannan zero and one ɗin, kamar yadda na baku misali, akwai wasu punch card da shi suke amfani. Idan aka yi punching ɗin katin, yana nufin one, I think, ko zero ne. In kuma ba a yi punching ɗin shi ba, yana nufin one, I guess. Punching zero, ba a punching ba, one. So a haka suke jera ma kwamfuta umarni. To a lokacin ana iya bata umarni a zero and one, but just a simple application in za a haɗa, it will take an entire year. Za a ɗauki shekara ana aiki akan wani program da bai taka kara ya karya ba, wanda a zamanin yanzu za ka iya gama shi a wajen minti 1, amma a wancan lokacin sai ya ɗauki shekara da kuma injiniyoyi ƙwararru. So wannan kenan. So ba wa kwamfuta umarni in zero and one is very very hard, is difficult. So akan haka shine injiniyoyin computer science sai suka yi tunanin, to ya za mu ƙara sauwaƙe shi? Sai aka come up da wani abu da muke kiran shi da assembly language. So a nan zan yi magana akan main types of language, wato yanda yarurrukan da muke amfani da su wurin communicating da kwamfuta suka karkasu. Sun kasu kashi uku: akwai machine language, assembly, high level. Wa'innan su ne language kala, ko kuma ka raba su gida biyu, low level da kuma high level, wato category of programming language. So a cikin wa'innan language ɗin da muke amfani da su wurin ba ma kwamfuta umarni, Na farko akwai machine language, wanda yanzu na gama bayani a kai. Machine language shine sequence of zero and one, ka zauna ka ba kwamfuta umarni in terms of zero and one. So wannan is very difficult and is very hard. Sannan kuma akwai assembly language, wanda shine daga baya aka ƙirƙira domin a sauwaƙe wahalan da ake sha wurin aiki da machine language. So da aka ƙirƙire shi, sai ya kasance yanzu is very programming ɗin kwamfuta ya zama yana da sauƙi, sai dai ana amfani da wasu abu da muke kiransu da mnemonics, shine wato wasu short short word. Misali, in za ka ba kwamfuta umarni ta haɗa abu, za ka iya cewa add R1, yana nufin register 1, comma R2, da abin da ke register 1, then sai ka ƙara ba ta umarni ki ajiye shi a wuri kaza, haka haka. So wannan sai kasance umarnin ana rubuta shi in assembly language. Idan kuka kalli umarnin baya in zero and one, very difficult, kai kanka ba ka iya gane me kake yi ba. To amma a nan gurin za ku ga is little bit mene readable. Ka ce a haɗa abin da ke nan da kuma abin da ke nan. So which is assembly language shi ba ma programmers dama su iya communicating da computer in a very easy and simple way. So moving on, assembly language da suka ƙirƙire shi, sai ya kasance shi wannan yaren kwamfuta yanzu ba ta iya gane wannan. Mu yanzu yana mana sauƙi, amma kuma ita kwamfuta ba za ta iya gane wannan yaren ba. So tunda ba za ta iya gane yaren ba, sai suka yi creating wani intermediary abu da muke kiran shi da translator. Shi wannan translator ɗin, abin da yake shi ne yana fassara yaren da muka yi a assembly language ya maida shi zuwa machine language, wato yaren da ita kwamfuta take iya fahimta, zero and one kenan. So shi amfanin software ɗin kenan, ku kalle shi kamar mai fassara. Ka je India, kana so kai magana da ɗan India, sai ka samu wani ɗan India wanda yana jin, sorry, yana jin Hausa, sai kai mishi magana da Indiyanci, sai ya mawa wanda kake so ya mawa magana. So haka shi zai zauna a tsakiyan ya fassara, kai mishi magana ya fassara ma wancan, wancan ya ma magana ya fassara maka. So haka translator yake, sai kasance intermediary tsakanin assembly language da machine language. Idan muka yi programming a assembly language, sai ya fassara zuwa machine language. To shi wannan abin da ke fassara yaren assembly zuwa machine language ana kiran shi da assembler. Assembler shine abin da ke translating ɗin wannan yaren zuwa wato machine language. So moving on, shi kanshi machine language ɗin a wancan lokacin is very difficult in za a yi wasu abubuwan, duk da dai ya sauwaƙe aikin, amma still dai yana ɗan wahalan sha'ani, kuma yana ɗan caza kai wurin aiki da shi da shan wahala wurin gano error. So me aka yi na gaba? Abin da aka yi shine sai aka yi creating ɗin high level language. Sai aka yi creating ɗin high level language. Su wa'innan high level language ɗin, they are very English like. In aka ce abu is English like, wato ya ɗan so ya kamanceceniya da English. So misalin wannan high level language ɗin su ne irin su C++, C, Python da kuma irin su Java, wanda shi ne a wannan course ɗin za a yi amfani da shi. So high level language suna amfani, suna yin, muna kiransu da pseudo code. Idan kana rubuta su, it will feel like kamar kana magana da Turanci, but it's not, ba Turanci kake ba, amma dai yanayin code ɗin is somehow similar to Turanci, sannan is very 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 easy, 10 times easier than assembly language. So saboda haka sai aka koma ana amfani da assembly language. So amma shi kanshi, sorry, kai nace assembly language, high level language. So shi kanshi high level language ɗin, kafin ya iya, ba zai yiwu mu rubuta program straight forward. In muka rubuta program a high level language, mu expecting computer za ta fahimce shi kuma ta yi running abin da ke kai ba, no. Idan muka rubuta program a high level language, ana converting ɗin shi ya koma zuwa machine language kamar yadda aka yi mana assembly. To shi kuma abin da ke tsakiyan shi, shi ma menene? Translator ne. Shi kuma translator ɗin shi ya kasu kashi biyu: akwai compiler, akwai kuma interpreter, then zuwa machine language. So wannan shine abin da ke faruwa. Daga high level language, idan ka rubuta code ɗinka, then computer za ta yi converting wannan code ɗin using translator. Wannan translator ɗin zai maida shi zuwa mene? Machine language, zuwa yaren da ita computer za ta iya fahimta. So wannan shine abin da ke faruwa, kuma da wa'innan ne muka yi amfani muke iya high level language, muke iya programming ɗin computer wannan lokacin. So me za ka iya yi? So ɗaya daga cikin program, high level programming language shine akwai Java, wanda shine za a yi a wannan course ɗin. So Java me za ka iya yi da shi? Kaman abin katin ɗan ƙasa da kuke gani, wannan NIN ɗin, Sun yi amfani da Java ne, Java programming, wurin creating ɗin back end ɗin shi. Sannan applications ɗin da kuke gani irin kamar na su JAMB, shi ma sun yi amfani da Java wurin creating ɗin shi, da kuma wasu other applications ɗin an yi amfani da Java. So za ka iya amfani da Java wurin creating ɗin desktop application, web application, back end kenan using Spring Boot. Za ka iya amfani da shi wurin haɗa Android application, wanda a nan ne ma ya fi ƙaurin suna, ya fi zama popular. An fi amfani da shi wurin creating ɗin application na waya, Android phone. So wannan kenan abin da aka iya da Java. So ya compiler yake aiki shi kuma? So idan ka rubuta code ɗinka a high level language, muna kiran wannan code ɗin source code. So misali ka zauna a cikin kwamfutan ka, ka rubuta public void static wane ne wane ne, wannan dai Java code ɗin idan ka rubuta shi, so wannan code ɗin da ka rubuta shi ake kira da source code. So daga lokacin da kai running ɗin shi, za a ɗauki source code a tura ma compiler. Compiler za ta yi converting ɗin shi zuwa yaren da kwamfuta ta fahimta, wato mene? Machine language. Idan ta yi converting ɗin shi, dan sai ta tura ma machine a matsayin mene? Machine code. Ta kuma a lokacin kwamfuta za ta gan shi a zero and one, dan kuma sai ta iya executing ɗin shi. So wannan shine abin da ke faruwa. Yanzu mun fahimci program, mun gama da wannan session ɗin, mun fahimci menene programming language, menene programming high level da kuma low level. Za ku ga na sa low level, machine language da assembly, tunda suna ɗan wahala kuma suna buƙatar kai interacting da hardware sosai, ka fahimci hardware, shi yasa na kira su da low level. High level kuma za ka iya fara shi kawai from nowhere. So wannan kenan. Insha Allah sai mun haɗu a next darasin mu inda za mu ɗaura da ci gaba, za mu yi magana akan operating system. Idan kuka duba cikin material ɗin, za ku ga shine next darasi. Daga operating system kuma za mu yi magana akan edition na Java, then kuma sai Java execution flow, yanda Java ke execution na code ɗin shi.